Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannun ku da sake kasancewa da mu a cikin shirin rayuwar mu a yau. Shirin da ke duba akan matsalolin da suka shafi arewacin Najeriya, wanda Arewa Speakers ke ɗaukan nauyi da gabatarwa. Yau take Asabar 29 ga watan Agustan shekara ta 2020, wanda ya daidai da 10 ga watan Muharram, hijira ta 1441 da 42 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Rahotonmu na musamman zai duba ga bikin ranar Hausa da aka yi a ranar Laraba 26 ga watan Agustan shekara ta 2020. Amma kafin mu kai ga wannan rahoto, za mu ɗau rahoto na farko, wato labarai. Mutanen da ake zargi sun shaidawa 'yan jarida cewa wata mata mai suna Mrs. Mary Ade ta ba su naira miliyan 1 domin su aiwatar da kisan domin cimma wata buƙata ta tsafi. Gwamna Matawalle ya ce bayan ya karɓi mulki akwai lokacin da aka yi kusan kwana 53 ba a kai hari ba a Zamfara saboda ingantuwar tsaro. Sojojin Najeriya sun kai wa 'yan ta'addan ISWAP mummunan hari a mafakarsu da ke jihar Borno, inda suka kashe da dama daga cikinsu. Daga rahoton labarai, bari mu ɗau rahoto kan matsalar shaye-shaye.
Fitinar da ke a yanzu, shaye-shaye yake saka ta wanzu, rikici kuma yayi yawa a gwabzu, muke kashe juna mu isu makami ko ina makami ba a hayyaci ake hakan ba. Mata kira.
Ka jawo sai ka ga to menene matsalar. Kamar yadda na gaya miki, wani matsala ce ta cikin gida kawai, harkar iyaye ne suka samu matsala, shi yake ganin ba haka ya kamata ba, yana ganin ma ya fi su sanin yadda ya kamata su zauna. To wannan kin ga kin san yadda zaki ki je ki nemi mahaifan, ai approaching ɗinsu, a zauna da su. In kuma a'a, matsala ce ta kamar yadda na faɗa, rashin abin hannu ko talauci yake damun shi, shi yasa, ko kuma da yana da wata ma sana'a, don wani ma zaki ga yana da sana'a da karayar tattalin arziki ne ta same shi ya kasa ɗora sana'arsa, shi kenan sai ya faɗa shaye-shaye. Wani kuma a'a, makaranta ma yake, karatun yake, shi ma duk sai ka bi sai a ga hanyoyin da za a kawo mishi ɗauki insha Allah.
Wato sai kun zamana da mutum, kun tattauna, kun ji matsalolin rayuwar, sannan kun ke sanin matakin da ya kamata ku ɗauka.
Haka ne. Haka ne.
To masha Allah, Allah ya taimaka.
To amin.
To su ma kuma yara fa ba a basu a baya ba, yara ƙanana zaki ga suna tsinta kansu a wannan hali na shaye-shaye. Yawancin su zaki ga matsalar tana farawa ne daga irin ɗan aike ɗin nan, a aike shi siyo min kaza, siyo min kaza a cikin al'umma.
Gaskiya gaskiya.
Su wani jan hankali zaki ga iyaye akan su ja kunnen yayan su daina yarda da irin wa'annan aike da ake musu a cikin unguwanni?
Idan muka dawo dan baya kaɗan, da shaye-shaye da shi da na faɗa a cikin al'umma, lalata tarbiyyar yara a cikin al'umma, duk abu guda ɗaya ne. Dama idan ɗaya ya ɓaci, ai dubu sun ɓaci, tunda ba shi kaɗai bane a unguwan nan. Saboda haka mu kiran da zan yi a ɓangaren mu na iyaye shine, mu iyaye mata fa musamman, mu iyaye mata mu ne Allah ya ɗora alhakin tarbiyya, saboda kusan ba zan ce gaba ɗaya ba, amma kashi 70 cikin tarbiyya, tunda mahaifi ya fita neman abinci, uwa ita take tare da ɗa. Kiran da nake a gare mu shine da Allah mu guji al'adan tura yaran mu waje su fita.
Wata ma sai a ce ku je ku yi wasa.
Haka shi din ne babbar al'ada da take ci mana tuwo a ƙwarya yanzu a cikin al'umma, ita ce mace sai ki je gidanta bata san inda ɗanta ya tafi ba tun daga safe har isha, sai ta ce miki sun dame ta, yara ta haife su da yawa, amma wai ba za ta iya tarbiyyar 'ya'yanta ba. To waye zai mata tarbiyya? Al'umma ce za ta yi mata? Kin ga wannan babban matsala ce wanda ya kamata mu iyaye mata mu gane tilas ne mu zauna da yaran mu domin mu ilmantar da su, mu kuma tarbiyyantar da su a cikin gida. Barin su sasakai suna fita waje, ba mu san da wanda suke ba. Wani ma ba a nan cikin unguwar ba, a layin su yake fita ba. In ya fitan, tunda an riga an sake shi, bata san cin shi ba, bata san shan shi ba, bata san ina ya tafi da wa yake ba.
Me ya ci?
In dai gari ya waye, ita dai sun dame ta kawai, ku fita. Kuma abin takaicin sai ki samu ba namiji kaɗai ba, 'ya'ya mazan kaɗai ta kora ba, har matan sun fice. Sai dai daga baya in tana da buƙatar su ne za ta dinga ina wane ina, tana kama kaman ina suka tafi. To wannan ta sa su kuma ɓata gari ai kullum nema suke yi, suna jawo su.
Kwarai. Suna kallo.
Yara Suna lura.
suna lura.
Yara in kika lura, generally suna da ɗabi'an sha'awan ɗan kwaɗayi. Wani ɗan alawa za a bashi, shi kenan fa an cutar da shi. An aike shi ya siyo kayan mayen nan ya kawo. In shagon da suka sha kayan maye, in ba a yi sa'a ba, wanda ya shan sai ya bashi ya ce mishi ɗanɗana.
Ko kuma irin wanda suke dan sha su
Ko sun zubar, yaran su bi su tsinta. Kin ga duk bata sani. Daga wannan kin ga ya taso, ya taso, Da haka zai ginu shi kuma a gurin shi ai ba abu ba ne mai illa, tunda shi bai taba ganin a gidansa an hana shi ba ta ba, balle a yi haɗu da su ba, a'a, ba a hana shi haɗuwa da su ba. To kin ga wannan, iyaye mata sai mun tashi daga bacci, sai mun farka daga
Ne duk muka ƙwayoyi illa ne, mai jawa jikin mu hallaka ne, shan kayan maye matsala ne, kai mu zai dukan fitinar da ke a yanzu.
Rahoton da za mu ɗauka na ƙarshe a wannan makon shine rahoto akan Ranar Hausa ta Duniya wanda aka gabatar 29 ga watan Agustan shekara ta 2020 na wannan shekara.
Ranar 26 ga watan Agustan shekarar 2015 ne aka fara bikin Ranar Hausa ta Duniya a shafin Twitter. An kuma ware ranar ce don nuna mahimmancin harshen Hausa da kuma irin kalubalen da yake fuskanta, tare da jan hankalin Hausawa su riƙa amfani da harshen Hausa. Masana dai sun tabbatar da cewa dukkan ƙasashen da suka ci gaba suna amfani ne da harshen uwa ne, don haka yana da kyau ɗalibai su mayar da hankali wajen koyon yadda ake magana da sarrafa harshen Hausa. Haka kuma harshen na Hausa na taka rawa wajen bunƙasa al'adun Bahaushe. Sai dai matasa a wannan zamani na nuna sha'awarsu sosai wajen aron al'adun da ba nasu ba ne, a wanda hakan kuma koma baya ne ga al'adun Hausawan. Kan bikin ranar Hausan ɗin ne Freedom Radio ta jiyo ra'ayoyin wasu mutane kan shin ko sun san ana gudanar da bikin ranar ta Hausa kuwa?
Gaskiya ni dai ban san ana wannan ranar Hausa ta duniya ba, sakamakon ba a ɗau abin da mahimmanci ba kamar irin sauran ranakun da ake yi.
Ni wallahi ban sani ba, amma abu ne mai kyau a girmama Hausawa.
Gaskiya na san ana yin wannan rana Hausa ta duniya saboda ina alfahari da al'adarmu da yarenmu da ƙabilanmu.
Dr. Kamilu Bashir Mukutar malami ne a sashen koyar da harshen Hausa a kwalejin koyarwa ta shari'a ta Aminu Kano da ke nan Kano. Ya yi ƙarin haske kan mahimmancin amfani da harshen Hausa ga Hausawa.
Domin waɗansu al'ummomi na duniya suna darajanta harshen, ya kamata kenan a ashe kenan mu ya fi cancanta mu darajanta wannan harshen fiye da su. Misali, kamata ya ce a makarantunmu ana amfani da harshen Hausa a matsayin koyarwa. Misali, muka ɗauki abin da ya shafi irin su lissafi, su kimiyya, fasaha da sauransu. Inda a ce za a koyar da waɗannan abubuwa da harshen Hausa, lalle lalle za a sami ɗa mai idanu. Domin duk lokacin da ake koyarwa da harshen Turanci, za a samu ɗalibi cewa yana ƙoƙarin gane abubuwa guda biyu ne. Yana ƙoƙarin ya fahimci cewa ya fara fahimtar shin Turancin da ake koya masa, sannan ya fahimci kuma saƙon da ake koya masa da wannan harshen. Amma misali, inda a ce za a zo a koyar da shi da harshen Hausa, harshen da ya gada iyaye da kakanni ya iya shi tun a gida, to za a tabbatar cewa yaranmu da ake kiransu da misali ba su da basira ko ba su da ƙoƙari, za a tabbatar cewa ba haka ba ne ba.
Abdulbaki Jari, wanda aka bayyana shi cewa shine ya fara yunkurin haskakawa sauran jama'a mahimmancin bikin ranar Hausa ta kafar intanet, ya ce ta hakan ne wasu mutane har ma da manazarta suka riƙa tuntuɓarsa kan yadda za a inganta harshen na Hausa.
Daga lokacin da aka fara wannan biki, ya zama kamar wani ƙalubale ne ga al'ummar Hausawa, inda duk bayan wani lokaci wasu ke tuntuɓar mu da kuma masana daban-daban akan shin yaya za a inganta kaza. Sannan daga cikin alfanun da irin wato tallatawa da kuma inganta harshen Hausa da ake ta wannan rana, shi ya sanya manya-manyan kafafe ma na duniya gashi suna ta amfani da Hausa. Mun gani yadda Facebook da Google da sauransu suka shigar da Hausa. Ko shakka babu, za mu iya cewa ranar Hausa ta taka rawa ta muhimmi a shigar da Hausa cikin waɗannan manya-manyan kafafe.
Kawo yanzu dai ƙasashe 59 ne a faɗin duniya suke gudanar da bikin ranar ta Hausa a wannan rana. A faɗin Afirka da sauran sassan duniya, mutane da dama na ta aikewa da saƙonni da harshen Hausa ta shafin Twitter. Aisha Shehu Kabara, Freedom Radio.
Masha Allahu, da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon, sai wani makon in Allah ya kai mu. Muna neman afuwar gaza kawo muku rahoto akan matsalar tsaro da kuma matsalar fyaɗe. Insha Allahu mako mai zuwa za ku ji mu. Ni Abdurrahman Ibrahim Nasir da taimakon abokan aiki nake cewa wassalamu alaikum, sai wani mako.